Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu. Muna ɗauke da wani muhimmin labari na gyaran hanya Zandar zuwa Maraɗi, ma'ana hanya ta wadda ake gyarawa ta Zandar zuwa Maraɗi, wanda yanzu haka ake nan ana magana akan gyaran wannan hanya. Wannan babban labari ne na ci gaban tattalin arzikin Jamhuriyar Nijar, musamman ga mazauna yankunan Maraɗi da Zandar. Gyaran titin RNE ba kawai zai gyara yanayin zirga-zirga ba ne, zai kuma zama silar bunƙasa kasuwanci matsayin wani titi ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin ƙasar. Ga taƙaitaccen bayani da muke ɗauke da shi. Muhimmin mataki da aka ɗauka yanzu: an amince da dokar majalisar ministoci ta amince da dokar mallakar filaye da za a bi. An yi wannan zama ne tun ranar 22 ga watan Afrilu shekara ta 2026. Idan wannan labari ya birge ku, ku danna mana subscribing, kuma ku yi liking, ku yi sharing domin ƙarfafa mana gwiwa, domin za mu dinga kawo muku labari masu daɗi dangance da ayyukan da ake yi a Jamhuriyar Nijar. Bugu da ƙari na buɗe hanyoyin aiki, wannan mataki na shirin zai ba da damar fara aikin gudana gadan-gadan ba tare da fuskantar cikas ba daga masu filaye ko gidaje da ake kan hanyar. Jagorancin aiki na gudana ne ƙarƙashin babban ƙudurin nan na shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani da kulawar Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Amfani wannan aiki ga al'umma fannin tsarin gyaran titi, tattalin arziki zai sauƙaƙa jigilar kayan amfanin gona da na masarufi ta tsakanin Maraɗi da Zandar, sufuri, lokacin tafiya da kuma rage haɗurran ababen hawa, rage cunkoson ababen hawa da ke faruwa a kowane lokaci saboda lokacin titin, rayuwar jama'a, samar da ayyukan yi ga matasa, gudanar da aikin ginin kasuwanci, ƙarfafa alaƙa ta tsakanin Nijar da kuma ƙasashe maƙwabta, ƙasashe ta hanyar wannan muhimmiyar hanya. Muhimmiyar tattaunawar, kamar yadda ministan kayan more rayuwa Colonel Major Salisu Muhammad Salisu ya jaddada, manufa ita ce gina hanyoyi masu inganci waɗanda za su ɗore na tsawon lokaci. Wannan mataki na nuni da cewa gwamnatin mulkin soji ta Nijar yanzu tana mayar da hankali ne ga ayyukan da za su tabbatar rayuwar talaka.